Wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakal hamdu yallahu wa shukru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alayhi salatullahi ma shukruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائد أسوتنا محمد الرسول العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna mas'alolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma rana ce da muke karatu a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan kuma ba a manta ba, muna cikin sura ta 50, wato Suratu Qaf. Kuma mun karanta ayoyi 19. Yau za mu tashi a aya ta 20, kuma jigon karatunmu na yau shine magana akan tashin kiyama. Kun san yana ɗaya daga cikin rukunan imani guda shidda, imani da tashin kiyama. To a cikin rukunan ma akwai usul, wato akwai tushe. Su ne imani da Allah, imani da annabawa, imani da tashin kiyama. Waɗannan su ne tushe. To yau za mu yi magana akan tashin kiyama, amma kafin nan akwai sanarwa guda biyu. Na farko, jiya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa na je Lagos karɓan award. Wasu sun gani a Facebook, wasu kuma ba su gani ba, ko kuma sun gani amma ba su gane abin da ake faɗa ba. Akwai wata jarida da ake kiranta New Telegraph. Su ne suka yi award na shekara ta 2022. Sun ba wa mutane da dama awards. Daga ciki akwai mataimakin shugaban ƙasar Najeriya da ɗan takarar shugaban ƙasar PDP da na APC da wasu gwamnoni da wasu, duk dai a ciki ni ne talaka. Su sun bani award ne akan courage in leadership. Gashi nan a rubuce, courage in leadership. A lokacin da suka bani award din, nayi maganganu, na ce wannan award ni ba ni aka ba ba, an ba wa zawarawa waɗanda ake kashe musu mazaje kullum a Najeriya. An ba wa marayu waɗanda ake kashe wa iyaye kullum a Najeriya. An ba wa talakawa waɗanda ba su da bakin magana, nake magana a maimakonsu, nake cewa ban yadda da mummunan jagoranci ba. Su aka ba wannan award ɗin. Ni na karɓa a maimakonsu ne, don ni ba na tunanin cewa na kai a bani wani award.
Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi aiki shi. Sanarwa ta biyu, muna da baƙo, ko in ce baƙi, a takakkiya suka yi suka zo daga ƙasar Indiya. Akwai sauran suna nan, suna so su zo su ɗan yi kwana biyu da mu. Daman suna yawon wa'azi wurare da wurare, amma sun sauka a markas ɗinsu a Otako. Haka ne ko? Eh, भाई साहब, तुम्हारा नाम बोलो।
मेरा नाम जो है हाफिज इलियास।
Kun ji abin da muka faɗa? Na masa yarensu ne. Insha Allah ba'da dars yakunu liqa'ukum insha Allah. Shukriya. Na musu yarensa ne, na ce ya gaya muku sunan shi, shine ya faɗa, ba ku ji ba ko kuma. To za mu tashi, za mu ci gaba da karatun. Muna fata Allah ya mana albarka. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور. ذلك يوم الوعيد.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa nufika fi suri, kuma sai a yi busa a cikin ƙaho. Busan nan ta tashin ƙiyama ake nufi, ba ta mutuwa ba. Kun san busar ba guda ɗaya ba ce. Akwai busa da za a yi kowa ya mutu. A? To ba ita ake faɗa ba a nan. Ta tashin ita ake magana. Domin ɗan adam duk yanda ya kai da ƙin gaskiyarsa bai cika musun mutuwa ba. Ko ka taɓa jin wanda ya ce ba a mutuwa? Ha? Ka taɓa jin wanda ya ce ba a mutuwa? To ai annabawa ba sun zo su karantar da mutane cewa mu yadda za a mutu ba ne. A'a, saƙon ya wuce nan. Mu yadda me? Za a tashi bayan mutuwa. Wannan shine muhallin jayayya. Idan mutum ya mutu zai tashi? Duk inda ka ji kafirai sun yi musu, ba akan mutuwa suke mutuwa ba. A idza mitna wa kunna turaban a inna lamab'usuna khalqan jadidan. Yanzu idan muka mutu muka zama turbaya, za a sake tayar da mu? Ina fata ana fahimta. To kuma su annabawa ba sun zo ne don mu yadda za a mutu a tashi kawai ba. Ha? Wannan ai bai da wani amfani. Ka yadda za a mutu a tashi, amma me bayan tashin? Bulus za a ci, kowa ya koma ya yi tsiyarsa. Ai kaga bai yi ba. A'a, sun zo ne su tabbatar mana cewa idan an mutu fa rayuwa ba ta ƙare ba, za a tashi. Kuma idan an tashin za a yi hisabi, za a yi lissafi. Sai an tambaye ka abubuwa guda biyar alal aƙalla. Ka san tambaya ta farko? Ha? Mene? Lokaci, me kai da shi? Hadisi ya tabbata, ƙafafun ɗan adam ba za su gushe ba sai an tambaye shi akan abubuwa. Za a tambaye shi akan rayuwarsa gaba ɗaya, yayi da ita. Ma'ana lokaci shine rayuwa, 'yan uwa. Me kai da lokacinka, damar da aka baka ta lokaci, me kai da ita? Sannan kuma za a tambaye ka akan musamman samartakarka, ya kai da ita? Don haka ashe a nan da aka ce wa nufika fi suri, kuma aka yi busa a ƙaho, sai aka ce zalika yawmul wa'idi. Wannan ita ce rana Ita ce yini wanda yake na alkawari, wanda aka muku alkawarin cewa zai zo, yana tafi. To daka yanzu ɗan adam zai zama na cewa ya fuskanci wannan rana. Sai ya ce me?
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Da waja'at kullu nafsin, kuma kowace rai sai ta zo. Kaga anan ba a ce waja'a kullu mu'minin ba, ba a ce waja'a kullu muslimin ba, ba a ce waja'a kullu kafirin ba, ba a ce waja'a kullu munafikin ba, ba a ce a sai aka ce kullu nafsin, duk rai, duk ɗan adam, duk wani rai zai zo, amma nan ana nufin ran ɗan adam. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahidun. Kowace rai za ta zo tare da ita kuma akwai abu biyu. Na ɗaya mai sa'iqun. Idan aka ce ka fassara sa'iqun da turanci, me za ka ce? Driver. Kowane rai zai zo da driver. Ha? Me driver yake yi? Ya suku, yana controlling, yana driving. To kowace rai za ta zo da mai driving ɗinta, mai controlling ɗinta, wani yana nan bina bina. Ha? Idan aka zo kotu aka yi hukunci ma mutum cewa lallai kotu na tuhumansa, amma ba ce an same shi da laifi ba, sai aka ce an ɗaga shari'ar sai wani lokaci. To yanzu ina zai je? Kaga za a kai shi gidan fursuna, shi kadai zai tafi? To idan zai dawo kotu, zai zo shi kadai? Zai zo tare da wa? Sa'ik. Zai zo da prison warder wanda zai taho da shi, zai tuso shi a gaba. To balle lahira, ai za ka je ansa tambaya ne, za ka je ka yi bayani amanar da Allah ya baka ta lokaci mai kai da ita, da ka zo duniya mai kai a duniyar. Ka san mukan yi celebrating ɗin rayuwa, ce ka dube ni nan, ni fa ba sa'an ka bane, bi ma'ana na girme ka kenan ko bi ma'ana na daɗe a duniya, to me nake yi da na zo duniya? Ko kuma in zo ma in tara mutane in ce yau zan yi celebration, na kai shekara I'm plus one, sai kuma a ta rubuta HB, ha? Ko kuma ma a samo cake, happy birthday to you, ko ba ka ba? To kana ta celebrating, to me kai a duniya wanda ya kai a yi celebrating ɗin shi? Shine tambayar. Duk wayannan shekarun plus one plus one plus one da ake ƙirga maka suna nan a rubuce, za a zo ma'aha sa'iqun, da wanda zai koro ka, me na biyu?
شهيد.
Wa shahidun, da kuma mai ba da shaida akan ayyukanka. Ɗaya wanda zai koro ka ya kawo ka amma hukunci, ɗaya kuma zai ce to gafa abin da ya yi, ga ayyukansa gaba ɗaya. Sai malamai suka saba akan cewa waɗannan biyu ne da gaske ko ɗaya ne?
سائق وشهيد.
Eh.
أدبي.
To tunda an yi adafi da wawi, wanda ya zama malamin tafsiri fa ya wuce alaramma. Tunda an yi adafi da wawi yufidu taghyira kenan. Kenan shahid daban, shahid daban, sa'ik daban, shahid daban. To wa'anne irin halitta ne su? Mutane ne ko aljanu ko mala'iku? Sai malamai suka ce ɗaya mala'ika ne, in ji ɗan Abbas.
Ɗaya mala'ika, ɗaya kuma ba mala'ika ba ne. Ɗaya sa'ik shine mala'ika mai koroka, mala'ika ne, amma shahidun ɗin nan a jikinka yake. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum
ما كانوا يكسبون. اليوم نختم.
Ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Kaji? Sai ɗan Abbas ya kafa dalili da wannan ayar cewa a'a, mai ba da shaidan nan a jikinka yake, hannayenka da ƙafafuwanka za su ba da shaida akan abin da kake aikatawa. Shi ko Mujahid ya ce a shi bai yarda da wannan fassara ba, tunda Allah maganar tashin kiyama akai ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahidun, to sa'iqun ɗin nan mala'ika ne, shahidun ma mala'ika ne. Wannan kuma shine abin da Ibn Jarir da ɗan Abbas suka zaɓa. Almuhim shine, muhimmi ba wannan academic discussion da suka yi, tattaunawa da suka yi, ba shi ake magana ba. Muhim shine content ɗin magana, context ɗin da ake magana a kai. Maganar shine za ka mutu, za a tada kai, kuma za a yi maka hisabi, za a yi lissafi, kuma lissafin nan akwai shaida. Allah yana da ikon ya ce ya halicce ka don wahalar lahira, don ka shiga wuta. Allah yana da wannan ikon, baka da inda za ka yi appeal. To amma idan ya je ya sa ka a wuta haka kawai, bai tabbatar maka da laifinka, ka kasa kare kanka ba, to bai bayyana sunan nan nashi na al'adalu ba. Sunan shi mai adalci. Ina fata ana fahimta. Allah mai adalci ne, don haka ba zai sanya ka a wuta ba ba tare da ya fito maka da tuhumarka, ya tambaye ka, ya tabbatar maka da shaida, sannan ya sa ka a wuta. To ballantana a duniya, shi yasa babu abu mai hatsari a duniya kaman kawa mutum hukunci. In ka masa hukunci ba bisa adalci ba, ka zalunce shi, kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. To sai a gaya masa laqad kunta.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
To sai a ce da shi laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ai haƙiƙa ka kasance. An yi ta'akidin maganan nan ƴan uwa, ba cewa aka yi kawai ka kasance ba, sai da aka kawo lamul qasmi aka ce la. Kaga lami ne da yake nuna rantsuwa, kaman Allah ya ce wallahi qad tabbas, wallahi tabbas ka kasance fi ghaflatin min hadha, a wajen gafala akan wannan. Ha? Menene gafala ne? Gabe yake da mantuwa. Yin ko oho da abu shine gafala, ba mantuwa bace. Ka gani, idan da za a ce hadiri ya taso, kayi wanki kayi shanya, sai ka ce wani, kai ga hadari fa ya taso, yau za a sha ruwa. Ina fata ana fahimta. Yau za a sha ruwa, Amma sai baka tashi ka kwashe shanyarka ba, kai ne kake gaya wa wani yau za a sha ruwa, amma sai baka tashi ka kwashe shanyarka ba, sai ruwa ya sauko sai ya jiƙa maka shanya. Yanzu mai kai ne? Kaga ba rashin sani bane, ba jahilci bane, ka sani har ka gaya wa wani, ba haka ba? Kuma ba mantuwa kai ba, menene? Gafala kai. Ina fata ana fahimta. To ashe kenan koda ka yadda akwai tashin kiyama, amma baka yi aikin shiri don tashin kiyamar ba, ka gafala daga gare ta. Da haka za a ce maka laqad kunta fi ghaflatin min hadha. An gane da kyau? Hakika ka gafala akan zuwan wannan rana. Shi yasa ya ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ma'ana wannan yini ka manta da shi, ka yi gafala akan shi. Fakashafna anka aka, da aka sai muka yaye maka shamakinka. Shamaki da ya hana ka me? Da ya hana ka gani. Mala ya ce gani. To gani iri nawa ne? Iri biyu ne ‘yan uwa. Akwai gani na ido, akwai gani na zuci. Wanne ne ya fi ƙarfi ne kam? Na zuci. Za ka ga mutum ya zo yana neman kofi misali, ya zo ya tsaya yana ta kallon nan. Ce me kake nema ne? Ya ce kofi. Ya ce ba gashi nan a gabanka ba. Ai idan shi kuma yana gani. Me ya faru yanzu? Zuciya ba ta gano ta gaya wa ido gashi a gabanka ba. Ashe ganin zuciya ya fi na me? Na ido. Shi yasa Alƙur'ani ya ce fa innaha la ta'mal absara
ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Sudur. Fa innaha la ta'mal absara. Ba ido take toshewa take mayar wa makaho ba, zuciya. ‘Yan uwa, ku yi ƙoƙari ku samu hangen zuci, da shi ake hango gaba. Da yawa daga cikinmu a yau muna rayuwa ne, muna tafiya muna kallon ƙafarmu. Duk wanda yake tafiya yana kallon ƙafarsa, akwai yiwuwar zai ci karo da wani abu. Haka ne ko ba haka ba? Mutumin da yake tafiya yake kallon ƙasa, yake kallon ƙafar shi, baya kallon gaban shi, akwai yiwuwar zai ci karo. Dakan kana tafiya kamata ya ka dinga hango gaba. To haka rayuwa take yan uwa. Ka daina kallon yau, gobe, jibi, wata mai zuwa. A'a, ka kalli rayuwar da faɗinta. Ka daina kallon nawa kake da shi yanzu, nawa kake samu yanzu, nawa ne bukatunka na yau. Ka kalli cewa akwai bukatun da suke haihuwa. Bukata ɗaya a rayuwa tana haihuwa ta zama bukatu biyu. Misali, babbar bukatarka a rayuwa, galibin mutane in ka tambaye su me babbar bukatarsu a rayuwa, ai za su nuna maka. Ko ba haka ba? To in ka cika cikinka shikenan magana ta ƙare ne? Yanzu fa aka fara magana. Da ka cika cikinka to yanzu fa aka fara magana. Saboda an jima za ka nemi inda za ka ajiye. Ko ba haka ba ne? Allah ya yi ma jikinka akwai digestion abin nan system ko? Za ka niƙe abincin, jikinka zai ɗebi abin da yake buƙata na abincin, sauran kuma sai ya ce ma ka nemi inda za ka ajiye. Kaga ashe kana bukatan wajen bayan gida, kana bukatan in ka ƙoshi kai bacci.
Kana buƙatan ka motsa jikinka, jikin ya yi gumi don abincin ya niƙe sosai. Sannan saboda ka ƙoshi, saboda lafiyarka, jiki ya miƙe, yanzu kana buƙatan abokiyar hira. To ashe buƙatun rayuwa na da yawa kenan. To idan ka ce kuma shikenan bari ka samo mace ka yi aure ba tare da kana hangen to kuma idan ka kawo yaro duniya, wane irin yaro za ka kawo? Mai ɗauke wuta za ka kawo ko mai samar da wuta? Saboda Allah, dole ka yi tunanin bai kamata ka kawo wanda zai dinga wahalar da duniya ba, ka kawo wanda zai amfanar da duniya. To shi kuma wanda zai amfanar da duniya yana buƙatan sai an masa ɗawainiya ta musamman, sai an yi tarbiyyar zuciyar shi ya zama mai hangen nesa, sai an yi tarbiyyar ƙwaƙwalwar shi an cika mata ilimi, sai ya san yadda zaman duniya yake. Ashe kenan buƙatu suna hayayyafa kenan 'yan uwa. Ku daina kallon rayuwa a matsayin buƙatar yau kawai. Idan kun zama haka, to za ku iya wato abin nan zama citizens na wannan duniyar, 'yan ƙasan wannan duniyar. Kasa ko wasu mutane suna nan su ba citizens ɗin wannan duniyar ba ne. Allah ya halicce su a wannan duniyar, amma suna rayuwa a wata duniyar da ta riga ta wuce, babu ita yanzu. Ko kana tsammanin duniya iri ɗaya ce? Karka yaudari kanka, karka yadda ka yaudari kanka, balle ka ce ni za ka yaudare ni. Ni dai na san duniyar da nake ciki yau ba ita ce duniyar da aka haife ni a ciki ba. Da hannuna na sai buhun semobita ₦1. Ha? Buhun semobita ₦1. Da hannuna na sai mashin ɗin 7,000, in yi kwalliya in hau in yi doro. Ka fahimta? Yanzu 7,000 ba za ta saya maka plate ɗin abinci a wani waje ba. Kaga duniyar ta canja. Lokacin da muke zuwa wajen wa'azin turmi, malam in ya gaya mana cewa a aljanna za ka yi magana da mutum yana can tashi aljannar kamar daga nan zuwa Legas, ya mana misali daga nan zuwa Legas, amma kana ganin shi yana ganin ka. To yanzu daga ko'ina a duniya ba gashi ana kallon mu ba. Kaga wanda yake wancan lokaci ya mutu, yanzu in ya taso ya gani sai ya ce haza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursaluna, sai ya ɗauka an yi tashin kiyama ne har ya shiga aljanna.
ما وعد.
Daka ku dinga kallon duniya daga idan basira. To ashe a lahira da aka ce wa kashabna anka aka fa basaruka al-yawma hadidu, sai muka yaye maka labulanka da ya hana ka gani, ya hana ka hangen nesan da zaka gano tashin kiyama. To ana nufin na ido da na zuciya. Fa basaruka al-yawma hadidu, sai ganin ka ya zama yau mai kaifi, kana ganin komai. Da sai dai a gaya ma mala'ika, yau ga ka gashi kana ganin shi. Allah ma za ka gan shi. Shi ne dai ba zai kalle ka ba sai ka kai ya kalle ka. Ina fata ana fahimta. Kaman a zo taro ne a ce gwamna ya zo wajen taro. Ha? Gwamna ya zo wajen taro. Ai kaga ko inda suka hange shi a mota fi yana wucewa. Ba ka ba? Akwai waɗanda kuma Yana bayani ga su gashi suna hangen shi. Akwai kuma wanda ga su har rigar su tana gogar rigar su. Kaga ba ɗaya ba ne. To saboda haka fakashabna anka gita aka fa basaruka al-yawma hadidu. Na'am.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Wa qala qarinuhu, abokin tafiyarsa kuma sai ya ce, kun san kowane mutum yana da ƙarin, kowane mutum akwai mala'ika da aka sa ya kasance tare da shi. To shi yasa ya ce wa ƙala ƙarinuhu, wato Allah yana ba mu labarin mala'ika kenan da aka sa tare da kowane ɗan adam, wanda zai masa shaida ranar tashin kiyama akan abin da ya faɗa. To shi wannan shaidan ba an ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahidun ba, to wannan shahidun din ne qarin din. Shi daman yana tare da kai tun da aka halicce ka. Sai ya ce hadha ma ladayya atidu, wato wannan shine abin da nake da shi a kafe, wanda yake an tattaro shi gashi nan, komai na shi gashi, zai bayar da shaida kenan. A kotun duniya ma ai akwai IPO ko, wanda shine zai gabatar da tuhumar da ake maka. Ina fata ana fahimta. Ba wai alƙalin ne kawai zai zo ya ce ma kai ina malam lefau zo ka yi kaza da kaza, a ba haka ba ne. Me rijistara ne zai ce tsakanin kwamishinan 'yan sanda da wani akwai kes, IPO rana kaza mai ba gabatarwa ya gabatar da laifin wani kaza da kaza da kaza da kaza, sannan a tambaye ka yaya. To akwai a cikin ilimin Alkur'ani akwai abin da ake kiran shi itinabi, a yi bayani da yawa, akwai kuma a kawo shi a taƙaice. Nan sai aka kawo a taƙaice, ba a tambaye shi me aka yi yaya sannan aka rinjayar ba, a'a sai aka ce alqiya fi jahannama.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Na'am.
مناع للخير معتد مريب.
Ƙara mishi mana.
الذي جعل مع الله إلها آخر وألقياه في العذاب
Shadid. Ka gani? Sai a ce alqiya fi jahannama. A kulura yar baya ne. Wa qala jefa, ku kama shi ku jefa, ba mutum ɗaya ba. To malaman nahawu sai suka saba akan da gaske mutum mala'iku biyu ne ake musu magana ko kwa ɗaya ne. Ɗaya ne aka ce masa ku jefa, maimakon ɗaya a ce, maimakon a ce ka jefa sai aka ce ku jefa ku biyu. Ko kwa biyu ne, mala'ikun guda biyu ne. Sai suka ce ai larabawa dama suna da wannan ɗabi'a, su yi magana su kawo tasniya, amma asalin maganar mutum ɗaya suke magana. In ka ɗauki mai ishiriniya za ka ga ya ce khalilayya oja bil musahabi bil muhassafi wanzila wa akrim maganan taharrahu manzila. Ko Kaga yana magana kamar yana magana da mutum biyu. In ka ɗauki Imru'ul Qaisi ko me ya ce? Ƙifa ya ce, ƙifa nabki min zikira habibin wa manzili bi sidqin lawa bayna ad-dukhuli fa hawmali fatudi khafal miqratu lam ya'fu rasmuha lima nasajatha min janubin wa sham'ali. Ko almuhalli shahid shine ya ce kifa, bai ce kif ba, kuma asali mutum ɗaya yake magana da shi. To akan wannan suka ce alƙiya mutum ɗaya ake magana, za a ce kawai alƙifi jahannama, ɗauke shi ka jefa shi a cikin jahannama. Wane ne? Kulla kaffarin anidin, kowane mai yawan fa'al ne fa wannan kaffar, ba kafir aka ce ba. Wato asalin kafirci da Larabci fa ɓoyewa ne. Ina jin mun yi magana akan waccan ayar ko yujibu zurra'a, kaga az-zurra'a liyagiza bihimul kuffar. Kaga al-kuffar a nan ai malamai da yawa sun fassara da manoma, saboda suna ɓoye iri a cikin ƙasa sai kuma ya tsiro. To asalin kafirci ‘yan uwa ɓoyewa ne. To me ake ɓoyewa? Ko dai ɓoye samuwar Allah, ko kuma ɓoye ayyukan shi, ko kuma ɓoye cancantar a gode wa wannan ayyuka nashi. Ina fata ana fahimta. Ɓoye samuwar Allah, ko ɓoye yadda da ayyukansa, ko kuma ɓoye cancantar ka yi bauta gare shi shi kaɗai domin wannan. Mukan ɗauki kalmomi ne kawai mai ta faɗansu ba tare da yin nazarinsu ba na haƙiƙa. To a nan ana nufin duk wanda ya ƙi yadda da kasancewar Allah ko cancantar a bautata masa shi kaɗai, ko kuma ya ƙi yadda da tashin ƙiyama a matsayin lokaci da za a yi hukunci, ko kuma ya ƙi yadda da saƙonnin Allah da ya ba wa annabawansa, waɗannan su ne usul. Kana iya faɗaɗa su su kai guda shidda, kamar yadda ɗazu na yi magana na ce arkanul imani guda nawa ne? Guda shidda. Amma a cikinsu akwai usul waɗanda su ne tushe. To sai aka ƙara bayani akan kafar ɗin anidun, mai yawan tsaurin kai, wato wanda ya ƙi kaucewa, ya ƙi a taushi, ya zama yana wa a gaskiya tsaurin kai, ya ƙi yadda da ita. To amma ba a barka ka fassara ba, don karka je ka ɗauko maƙocinka ka ce ai da shi ake. Sai aka ce me? Manna'in lil khairi, mai yawan hana alheri. To ‘yan uwa, alheri kalma ce mai faɗi, ha? Kalma ce mai faɗi. Mafi ƙarancin abin da zai nuna maka menene alheri, duk abin da mutane masu hankali mafi yawa suke son shi alheri ne. Ka lura da kyau. Yanzu misali, irin wayannan wayan da za a canja, yaya akwai wanda baya so? Wayan da za a canja, akwai wanda baya so? Ko baka san wayan da za a canja ba?
Suna su gane.
Menene? Yawwa, to kaji. Ai shi ko ta ya ka faɗe shi za a gane shi. Kuɗi ba. Kuma kowane yare in ka faɗi sunan kuɗi, to za ka ji sunan yana da daɗi a kunnanka. Ha?
Kunguna. Kaga har ya da zama ko? Ka gane cede, kaji ko har ya ce na'am. Fesa da Indiyanci kenan. Mal, nuqud, fulus, kuɗi, ego, o, da kowane yare ka faɗe su suna da daɗin ji. Ba haka ba? To shi yasa Alƙur'ani ma ya abin nan ya kira su da sunan alheri, kuɗi ya kira su da sunan alheri. Law kuntu a'lamul ghaiba.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Kaji?
وإنه لحب الخير لشديد.
Kaji? Kaga har biyu ma ya kawo. Law kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi. Kuɗi, da na yawaita kuɗi. Wa innahu li hubbil khairi la shadidun. Ka gane? To amma nan da aka ce manna'il lil khairi, wato ana nufin general term na alheri. Duk abin da yake mai amfani ga ɗan adam, duk abin da yake amfani ne ga bil'adama, mai hana shi yana yin aiki na kafirci.
الله أكبر.
Ha? Bari ma misali da abu ɗaya. Yanzu da za a samu rijiya a unguwarku da mutane suke zuwa su ɗebi ruwa, sai wani ya je ya toshe wannan rijiyar, manna'in lil khairi ne. Karka takaita abin ka ce wai ana maganan wanda yake hana sallah. A inda sallah ake nufi sai a kira ta da sunanta. Ara'aita allazi yanha abdan iza salla. Amma nan ana nufin abubuwa masu yawa, kuma ibada an fi damuwa da wacce take abin nan ne, mu'tadiya ce ba muta'addiya ce ba lazima ba. Ibadar da take kaiwa ga wani ita aka fi damuwa da ita. Mutum ya hana mutane samun ruwan sha, mutum ya hana mutane samun kiwon lafiya, mutum ya hana mutane samun ilimi, mutum ya hana mutane samun wutar lantarki, mutum ya hana mutane samun walwalar rayuwa, manna'in lil khairi ne shi. Ban sani ko kun gane ba. Da haka wallahi wayancan mutane su bi a hankali. Wayanda suke zuwa su ce a ba su shugabanci, kuma sai an ba su shugabanci sai su datse hanyar alheri. Duk wata hanya ta alheri da za ta samu mutane sai su datse ta, kar wani ya samu alheri. Mutum ya zama manna'in lil khair. Kar kuma a ƙara ɗayar fa mu'tadin ko?
مريد
Mu'tad shine mai ƙetare iyaka. Ha? Ya shiga haƙƙin bayin Allah, wanda yake transgression, wanda yake shiga haƙƙin bayin Allah. Ka san wani sai ga kawai shi tunda Allah ya rufa mar asiri ya samu wata dama a rayuwa, saboda haka zai dinga cin zarafin kowa, ya shiga haƙƙin kowa, sai ka ce duniyar tashi ce. Sannan kuma muribun ne mai kokwanto akan tashin kiyama za a yi sakamako. Manna'in lil khairi mu'tadin murib.
معتدل. مريد.
To sannan sai aka kawo tushe, allazi ja'ala ma'allahi ilahan akhara. Ko me?
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب
عذاب الشديد. Allazi ja'ala ma Allahi ilahan akhar, wanda ya sanya wani abin bauta tare da Allah. Ko? Ina ga kamar lokaci ba zai ban mu ba saboda bakinmu daga nesa suka zo, amma kafin mu ba su dama, don saboda sai mun gaya wa chairman ɗin kwamitin masallaci sannan za mu iya sanin yadda activities ɗinsu zai kasance. Amma dai kafin nan za mu ba Maula. Salamu alaikum, bai sa salam bolo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. बयान नहीं है?
नहीं, आपका हो गया।
इंशाअल्लाह।
दुआ कराना।
इंशाअल्लाह, आप दुआ करेगा।
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا أحدا صمدا الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العزيز الأكرم. اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم مصرف القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبه عندك يا حي يا قيوم. برحمتك نستغيث، نستغفرك ربنا ونسألك التوبة وأصلح لنا شأنه كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته يا أرحم الراحمين، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. إليك رب فحببنا، وفي أنفسنا لك ربي فذللنا، وفي أعين الناس فعظمنا، ومن سيء الأخلاق فجنبنا، وعلى صالح الأخلاق فقومنا، وعلى الصراط المستقيم فثبتنا، وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم اشرح صدورنا للإسلام، اللهم اشرح صدورنا للإسلام، اللهم اشرح صدورنا للإسلام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إليك الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
عليه وسلم.
جزا الله أن محمدا ما صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.